Sallama Fatima ta yi, ganin kamar hankalinta baya wajen. Kallon Fatum ta yi, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Sorry, kin ji?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Babu komai, Momi." Tashi ta yi ta ce, "Bari na sa a kawo miki abinci ki ci, kin ji?" Jinjina kanta ta yi, sannan ta zauna kan kujerar tana kallon wani Indian movie da ake haskawa a Bollywood. Mamaki ne ya ishe ta ganin yadda ake kawo abinci kala-kala. Tana tunanin ita da wa za su ci waɗannan abincin, wanda ya ishi mutane biyar su ci su ƙoshi. Sai da aka gama jera su a kan center table sannan Momi ta fito. Kallonta ta yi ta ce, "A'a Fatima, me yake jira na ga baki fara cin abincin ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Babu komai, Momi." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ki saki jikinki don Allah, ni momin ki ce." Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Yanzu ki gama cin abincin sai mu yi magana." Daga haka ta shige sama. Da kallo Fatima ta bi ta, sannan ta juyo ta kalli abincin gabanta. Juyi kawai take a kan makeken royal bed ɗin, amma bacci ya gagari idanunta. Tunanin abbanta kawai take, kowane irin hali yake ciki? Wannan tunanin ya sa ta kasa bacci, domin da tana kusa da shi dole za ta ga yadda yake da jikin, amma yanzu babu wannan damar. Wannan tunanin ne ya sa ta fashe da kuka ita kaɗai. Sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta shiga banɗaki ta wanko fuskarta ta ɗauro alwala. Sallaya ta shimfiɗa ta sanya wani hijabi ta tada sallah don neman sauƙi wajen Ubangiji. Da sassafe Momi ta zo ta tashe ta don Daddy ya ce za ta makaranta. Shiryawa ta yi cikin sabon yunifom ɗinta wanda bata san sanda aka ɗinka mata ba. Tana fitowa ta zauna breakfast ba jimawa ya zo, kuma direba da masu gadi suka tafi raka ta makaranta. Da mamaki kowa yake kallon Fatima bayan ta fito daga cikin motar, domin kowa ya san a keke napep take zuwa makaranta, yau kuma a mota, har da masu tsaronta. Bayan sun shiga aji Aisha ta ce, "Wai Fatum, wane ya kawo ki yau?" Tsaki ta yi ta ce, "Ni kam kin san ba na son munafurci ko? Sai shegen gulma. To yayan babana ne, ku aje gulmar a gefe, shi ne ya kawo ni." Murmushi Aisha ta yi ta ce, "To hajiyar bala'i daga tambaya, eh ke ma kin san ba na son irin haka ai." Shiru suka yi duka dalilin malaminsu da ya shigo. Ganin yadda ta yi shiru ya sa Momi ta ce, "Fatima, lafiya?" Kwaɓe fuskar ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, wajen abbana nake son na je." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Ke Fatum, ki bari sai zuwa gobe, ni ma za ni duba shi. Sai mu je tare, kin ji? Ai Daddy ya ce min zai shiga wajen nasu." Ba da ranta ya so ba ta ce, "To shi kenan, Allah ya kai mu, Momi." Murmushi ta yi ta ce, "Amin ya Rabbi." Dariya Kaltum ta yi tana kallon yayan nata ta ce, "Tabɗijan, yanzu yaya ka rasa wacce za ka ce kana so sai Fatima? Wallahi kuwa kana tare da wahala, don ka riga da ka san halinta, kuma yanzu ma ba ta gida. Ɗazu mama ta ce Ammi ta faɗa mata a asibiti." Zaro ido ta yi yayi ya ce, "Don Allah ina ta tafi kuma?" "Wai yayan abbanta ne ya ɗauke ta, tana gidansa a Tudun Yola." Numfasawa ya ce, "Ni kan babu ruwana, dole sai na je inda Fatima take, domin har cikin raina ita ce wacce nake jin zan iya rayuwar aure da ita. Dama na daɗe ina son yarinyar cikin raina, ba zan bari na rasa ta ba insha Allah." Kallonsa kawai Kaltum take yi, don ita bata san sanda ya koma haka ba, shi da magana ma bata dame shi ba, amma duk ya biya rikice a kan Fatima. Sai da ya gama faɗar duk abin da yake so sannan ta ce, "Yaya, wallahi ka cire ranka daga Fatima, ka ga yanzu ta koma gidan 'yan gayu, kuma dama ita ta fi kala da masu kuɗi. Idan ka ce za ka zura jiki ranka zai zo yana ɓaci a banza, kawai ka yi haƙuri, ka rungumi Hafsarka, ita ce daidai da kai, ni dai tawa shawara." Girgiza kansa ya ce, "Wallahi ba zan daina son Fatima ba har ƙarshen rayuwata, kuma insha Allah sai na aure ta, ta zama mata a gare ni."
Rasa abin da za ta ce masa ta yi don ta ga abin nasa ya fara sauka daga kan layi, kuma duk irin shawarar da za ta ba shi ba ɗauka zai ba, ya sa ta ce, "Allah ya taimaka, yaya." Miƙewa ya ce, "Amin amin, shi ne abin da ya fi dacewa ki faɗa." Gaba ta bi shi da kallo tana tausayin halin da yake ƙoƙarin sanya kanshi. Har wajen ƙarfe 10 na dare Daddy bai shigo ba, ita kuma ta ƙi kwanciya tana zaman jiransa. Babu yanda Momi ba ta yi da ita ba, ta ce ba bacci take ji ba. Duk ta matsu ya dawo ta ji halin da abbanta yake ciki. Aiko yana shigowa kallon ta ya ganin yadda take bacci a kan kujera, kana gani ka san bacci ne ya ɗauke ta. Ƙarasawa ya gabanta yana kallon ta sosai, ya ga tana bacci. Hakan ya sa bai yi tunanin tashinta ba, ya ɗauke ta tamkar baby ya shige da ita sama. Yana shiga ya kwantar da ita, sannan ya ja mata duvet ya lulluɓe ta. Addu'a bacci ya yi mata, sannan ya ƙaro gudun AC ya juya ya fita, kai tsaye kuma ɗakinsa ya nufa. Kallon Momi ta yi ta ce, "Babu yanda ban yi da ita ba amma ta ƙi, ta ƙi yadda ta je ta kwanta, wai ba ta jin bacci, duk da na san dama ta gaji." Murmushi ya ce, "Allah sarki, kawai dai ta damu ne akan halin da mahaifinta yake ciki. Insha Allah gobe za ki je ki duba shi, sai ki tafi da ita." Ok ta ce masa, sannan ya shige toilet don watsa ruwa. Kalle-kallen yadda ta kwanta ta hauyi don ita dai ta san ba a nan wajen ta yi bacci ba. Asali ma ba ta san sanda ta yi bacci ba. Shiru ta yi na wasu mintuna, sai kuma ta sako da ƙafarta a hankali ta miƙe ta shige toilet ɗin. Shiryawa ta yi cikin uniform ɗinta, ta fesa turare wanda har sai da ya fara yawa. Murmushi ta yi ita kaɗai, sai kuma ta ce, "Gaskiya ni kyakkyawa ce." Tuntsirewa ta yi da dariya, ni kuwa na ce Fatum ana ji da yarinta. Kallon wanda yake zaune a falon take yi har ta ƙaraso, ɗaga kansa ya yi, ai kuwa cikin sa'a idanunsa ya shige cikin nata. Saurin ɗauke nata idanun ta yi tana sunkuyar da kanta, murmushi ya sakar mata ya ce, "Hello." Sunkuyawa ta yi ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ya kike?" Tana zama kan ɗaya daga cikin royal cushion ɗin falon ta ce, "Ina lafiya." Shiru suka yi duka na rashin abin faɗi don ita bata taɓa ganin shi ba, shi ma haka. Tsinkayar muryar Momi suka yi tana faɗin, "Jawad, yaushe ka shigo?" Murmushi yana shafa kansa ya ce, "Kina can ciki Momi, dama ba na son na tashe ki ne. Shi ya sa na yi zamana a nan, sai kuma na ga wata baƙuwa." Ya ƙarashe maganar yana kallon Fatima. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Kai kan baka da dama, to ba baƙuwa ba ce, cousin ɗinku ce." Sake kallon Fatima ya yi, sai kuma ya kalli Momi yana dafe kansa ya ce, "Sai yanzu na lura Momi, wallahi tana kama da family." Zama Momi ta yi tana murmushi ta ce, "Ka dai ji da shi. Fatima, kin ci abinci?" Girgiza mata kai ta yi, Momi ta ce, "Ok, bari na saka a kawo miki, amma ki dinga shiryawa da wuri saboda lokaci, kin ga yanzu ma kusan 7:25 ne." To ta ce wa Momi, sannan ta ci gaba da wasa da ‘yan yatsunta. Haka ta yi breakfast ta tafi makaranta, ta dawo ta shirya domin su je su dubo mahaifinta tare da Momi. Murmushi ya ɗauke a fuskarta bayan sun je sun shiga ward ɗin da abban nata yake, ta ce, "Abba na, sannu kaji, ya jikin naka?" Shafa fuskar ta ya ce, "Na samu sauƙi Fadima tuna, ki daina damuwa kin ji?" Goge mata hawayen fuskar ta yi da hannunsa, ta sakar masa murmushi. Murmushin shi ma ya mayar mata ya ce a natse, "Allah ya miki albarka Fadima." "Amin ya abbana," ta amsa. Sai da aka idar da sallar isha'i sannan suka baro asibitin, sannan a zahirin gaskiya ba da son ranta Fatima suka baro ba, don ta fi ƙaunar zama a wajen abbanta da amminta. Murmushi Momi ta yi ganin yadda take ta cin magani a hanya, suna zuwa wajen wani mall ta ce wa direba ya tsaya.
Fakin ya sannan ta kalli Fatima ta ce, "Baby, zo mu je ki raka ni ciki."